Anty Fatima ba za ki tafi gida ba. Nan take ta shiga kiran layin Anty Fatima. Ko gaisawa ba su yi ba ta shiga sanar da ita abin da ya faru. Cikin tsananin mamaki Anty Fatima ta ce, kada ki bar ta ta tafi, zan zo da safe. Ranar dai Aisha ba ta rintsa ba, kwana ta kan sallaya tana mai zubar da hawaye, tare da sanar da Allahu matsalolinta. Ko kusa ba ta so, ta tsani Uncle, shi ya sa take yawan ba shi uzuri. Yanzu da haka zuciyarta na ba ta tabbacin in ya ji yadda lamarin ya kasance za ya yarda da ita. Ƙila ma ya ba ta haƙuri. 6 daidai sai ga Anty Fatima. Ta tausaya wa Aisha matuƙa yadda ta ga yarinyar ta ƙare ta fita daga hayyacinta. Nan Fatima ta shiga faɗa tana cewa, lalle Buroda, irin tsirfar da ya kama kenan. Nafisa ta ce, kin san ba haka yake ba, ni dai na ce ba haka aka bar shi ba. Fatima ta ce, shi dai ya sani. Yanzu dai ki tashi mu je gidan Hajiyarmu, ke Nafisa tunda mijinki baya nan ki zauna. Duk yanda aka yi za ki ji. Nafisa ta ce mu je kurum, babu wata matsala, zan masa waya, ai baya gari ne. Fatima ta ce shi kenan mu je. Cikin motar Anty Fatima suka tafi. Hajiyarmu ko tashi kan sallaya ba ta yi ba ta ji sallama ta ɗago idanu ta dibe su. Suka zauna kan kafet, suka jira har ta shafa sannan ta dube su ta ce lafiya? Nafisa ta ce da sauƙi. Hajiyarmu kallon Aisha kurum take yi. Anty Fatima ta ce wallahi Hajiyarmu Buroda ne ya taso Aisha fa. Gidan Nafisa ta kwana. Jiya jiya daga dawowarta daga makaranta har an soma tsiya. Nan ta shiga rattabo ma Hajiyarmu, Nafisa tana ƙara bayani. Hajiyarmu ta yi shiru, ɗakin ya yi tsit suna sauraro hukuncin da za ta yanke. Ran ta ɓaci amma ba kasafai mutane suka cika gane ɓacin ran nata ba sai 'ya'yanta. Ta dube su. Nafisa, ke da Fatima ku tashi ku koma gidajenku. Ita Aisha ku bar ta nan. Suka ce to. Suka miƙe suka fito bayan sun yi musu sallama. Aisha tana can maƙale gefe. Uwani ta shigo ɗauke da karin kumallon Hajiyarmu. Ta dire a gaban Hajiyar, Hajiyarmu ta ce, Aisha me kike son ci? Aisha ta ce sai an jima, yanzu ba na jin yunwa. To kurum Hajiyarmu ta ce. Bayan fitar Uwani Hajiyar ta ce, Aisha ki zama jaruma. Ba ki ga komai ba game da halin namiji. In za ki bincika duk matan duniya, komai matsayin mace komai mulkinta, za ta sanar da ke cewa ta yi kuka saboda namiji. Wata ta yi shi a fili, wata kuma ta yi shi a ɓoye. Ta share hawayenta ta zauna a ɗakinta. Ke ma ina so ki saba, na sani kina da haƙuri. To ki ƙara, sannan ki dage da addu'a, wata rana za ki ci ribar haƙurinki da addu'o'inki. Ba na so ki sa ma ranki cewa an mishi asiri ne da sauransu. Ki yarda a ranki cewa jarabta ce daga Allah. Sannan ko a waya ba na son mahaifanki su san ga halin da kike ciki. Ki zama mai ɓoye sirrinki. Za ya kasance ki sanar da su hankalinsu ya tashi. Ke kuma nan ku zo ku shirya da shi, kin ji duk abin da na faɗa? Kan Aisha yana ƙasa ta ce i. Insha Allah zan kiyaye. Hajiyarmu ta ce na gode, yanzu ina son ki ci abinci, kin ga ba ke kaɗai ba ce. Sannan ki yi wanka. Matso nan ki zuba abin da ranki ke so. Sannan ta miƙe, in kin gama ki yi wanka. Bari in hau gurin Alhaji. Aisha ta ce to. Cikin natsuwa ta yi wa Alhajinmu bayanin komai. Shiru ya yi na tsawon lokaci can ya nisa ya ce shi kenan ki bar ta a nan kada a neme shi. Hajiyarmu ta ce ni lamarin shi yanzu yana ba ni mamaki. Haka kurum duk ya bi ya ruɗe kanshi ya hana kanshi sukuni. Alhajinmu ya ce ki bar ni da shi kawai, wannan karon zan taka mishi birki. Hajiyarmu ta ce bari in shirya maka abin kari. Ya ce inda tuwon nan na fi son shi. Ta ce da akwai, bari in je in ɗumama maka. Ta fita shi kuma ya ci gaba da nazarin matsalar ɗan nasu. Ko harkokin shi yanzu ba kamar da yake tafi da su ba. Lallai dole ne ya zauna da yaron nan in har yana da wata matsala ne mu sani. Daren Alhaji Sadiq bai rintsa ba. Ya yi duk iyaka nazarin da ya kamata ya yi amma zuciyar shi ta ƙi yarda cewa Aisha za ta aikata wata alfasha. Ya tambayi kanshi cewa to ko cikin ruwa ta sha, domin dai ya tabbata zuwan shi na ƙarshe tana haila. Hajiya Jummai ta so ta lallashe shi amma ya dakatar da ita kan cewa ta bar shi ba ya so a dame shi. Yana dawowa daga sallar asubahi gefenta ya nufa. Dole ne ta mishi bayanin inda ta roro wannan ciki. Ko tana nufin ta je jami'a ne idanuwanta sun buɗe? Da wannan tambayar ya tura ƙofar, ko'ina ya duba bai ganta ba. Don haka sai ya zaci tana bayi. Shirun da ya ji ya yi yawa ne ya sa shi duba bayin ba ta ba dalilinta. Ya tsaya shiru, sai kuma ya fita gurin Baba mai gadi ya nufa. Bai amsa gaisuwar da Baba mai gadin ke masa ba, tambaya kurum yake masa.
Baba, ko ka ga fitar Baby? Baba mai gadi ya ce, gaskiya ba wanda ya fita yau, sai dai kuma jiya da dare Hajiyar da ta dawo ta fita, amma ba ta dawo ba. Ya ce, ita nake faɗa, tun jiya kenan ta fita? Baba ya ce ƙwarai kuwa, ya juya cikin sassan Jummai zuciyar shi tana harbawa. To ina wannan yarinyar ta nufa, me take nufi? Ya zauna bakin gadon shi ya lalubo wayar shi. Ba za a iya tuna rana ta ƙarshe da ya kira wayar ta ba. Nan ya lalubo lambar ta ya shiga kira, sai ta yi ta yi har ta yanke ba a ɗaga ba. Shi bai ma san ba ta ɗauki wayar ba. Ya fito ya shiga mota, sai da ya hau titi sannan ya soma tunanin ina ma za ya nufa ne yanzu. Ya kira Nafisa don ya san yadda suke. Ya ce mata, sista, ko Aisha ta zo? Nafisa ta ce a'a, ta dawo ne? Ba tare da ya ba ta amsa ba ya katse wayar. Gidan su Hajiyarmu ya nufa, babu kowa cikin falon, kai tsaye ya nufi ɗakin Hajiyarmu. Daidai lokacin da Aisha ke shan wani ɗan kunun gyaɗa da ta tarfa cikin kofi. Don dai kada Hajiyarmu ta ce ba ta ji maganar ta ba. Yana ganin ta sai ya ji wani sabon ɓacin ran. Ke, me ya kawo ki nan gidan? Kina zaton za a tursasa ni ne in amshi cikin da ban san daga ina yake ba? Ta zuba mishi idanu. Muryar tana rawa ta ce, Uncle, da a ce za ka saurare ni da ka gano yadda Ubangiji ya zo da al'amarin. Ba zan saurari shirme ba, kuma ina so ki yi maza ki fita daga nan gidan. Muryar Hajiyarmu ta katse shi, gidan ai ba na zaton naka ne ko? Ya juya da sauri. Kada ku yarda da dukkan abin da yarinyar nan za ta gaya muku. Hajiyarmu ta ce, to ubana. Jin haka ya sa shi yin shiru tare da kauce mata daga hanya. Ta nuna ƙofa, sai an jima ko? Zai yi magana ta haɗa fuska. Sai ya fita domin babu shaƙuwa tsakaninsu, ko in ce suna jin nauyin juna. Saman Alhajinmu ya wuce. Alhajin yana cin tuwon shi uncle ɗin ya shigo da sallama. Kan kafet ya zube ya dubi Alhajinmu. Ga mamakin shi sai ya ga fuskar Alhajinmu tamkar hadarin magariba murtuk. Iya tsawon rayuwar shi bai taɓa ganin Alhajinmu cikin wannan yanayin ba. Nan take fargaba gami da tsoro suka shige shi. Cikin sanyin jiki ya zauna kan kafet ya soma da gaida Alhajin. A dake kuma ba tare da ya dube shi ba ya amsa. Zai tashi Alhajin ya dakatar da shi da hannu. Ya koma ya zauna cike da tunanin mai zai biyo baya. Ya san Alhaji tamkar yunwar cikinsa. Dattijo ne mai sauƙin kai, mai zafi kuma ga wanda ya taɓa shi. Sai da ya gama karyawar shi tsaf sannan ya dube shi. Je ka ɗauki matarka ku je gurin dakta, ga ni nan zuwa. Za ya yi magana Alhajin ya katse shi da cewa, kada ka ce min komai, ba na son ji. Uncle ya miƙe ba tare da cewa ƙala ba. Ya fito yana tunanin shin me yarinyar nan ta faɗa ma mahaifinsa ne da zafi irin haka? Nashi ganin ai ita ce da laifi. Laifin ma mai girma. Ɗakin Hajiyarmu ya koma shi ma ran shi a ɗaure ya ce, ke taso. Hajiyarmu ba ta ce ƙala ba. Ganin haka sai Aisha ta miƙe ba tare da ta san inda za su je ba. Ko cikin mota ƙala bai ce mata ba, ita kuma ba ta ce mishi ba. Sai dai ta ga sun tsaya a asibiti. Tun kafin su iso likitan ya san da zuwansu don sun yi waya da Alhajinmu. Don haka suna zuwa likitan ya shiga yi wa Aisha tambayoyi. Tun yaushe rabonki da al'ada? Uncle ya zuba mata idanu yayin da shi kuma likitan yake 'yan rubuce-rubuce. Ta ce yau kwana 6 kenan. Likitan ya ajiye biron hannun shi ya ɗora hannun shi kan teburin shi tare da mai da hankalin shi kacokan gurinta. Kina nufin duk wata kina al'ada? Ta ce i. Cikin ya shiga ne bayan wanda ya fita a nan watanni 7 da suka wuce. Babu wanda ya ji takun sawun Alhajinmu sai muryar shi suka ji ya ce ai cikin ne bai zube ba. Dukkansu suka juya suka dube shi. Ya ƙaraso yana ce ma likitan, shi yasa na ce ka ciro fayil ɗinta ka duba sannan ka duba ta. Likitan ya ba shi gurin zama sannan ya ci gaba da aikin shi. Uncle kuwa jin su kurum yake yi, yanzun ne ya gano zancen da ta shirya wa tsofaffin nashi. Suka hau kai suka zauna. Bayan tambayoyi da bincike gami da aune-aune sai kuma ya kira wani likitan daban, shi kuma scan ya yi mata. Sai da ya fitar da sakamakon sannan ya ba dakta ya fita. Nan dai dakta ya tattara bayanai ya tabbatar musu cikin nan shi ne dai bai faɗi ba. Sannan yana cikin ƙoshin lafiya. Uncle ya yi zarab ya ce, likita, dama in mata suna da ciki suna fashin sallah ne? Likitan ya zauna ya yi mishi dogon bayani tare da tabbatar mishi cewa akwai matan, kuma ita ma hakan ne ya faru gare ta. Duk da yadda yake jin tsanarta cikin ranshi, amma wani sashi na zuciyar shi na murna da wannan labari. Ƙwarai ya so ya tafi da ita gida, amma sai Alhajinmu ya ce ya kai ta gidan shi can wurin Hajiyarmu. Duk da ba ta ga canjin komai daga gare shi ba, ta ji daɗin yadda ya amince da cikin.
Ko da suka dawo har yanzu Hajiyarmu ba ta sakar mishi fuska ba. Ya fito ya nufi gida. Hajiya Jummai ta ƙosa ya shigo domin ta ji mai yake faruwa. Da kanta ta taka har gefen Aisha amma ba ta nan. Lamari fa za ya jagule mata in ba ta yi sa'a ba. Ga Hadiza kuwa murna ce fal zuciyarta. Ta san ƙarshen Aisha ne ya zo. Wa ya sani ma ko tun jiyan ya danƙara mata saki? In ji Tabawa. Hadiza ta ce Allah ya sa hakan ne. Lokacin da mai gidan ya dawo bai ce komai ba. Jummai kuwa ta yi ta maza ta daure ba ta ce mishi komai ba har sai da ya yi wanda ya zauna cin abinci. Ita kuma tana kusa da shi tana zuba kissa da salo. Can ta ce, wai ni Alhaji daga masallaci ina ka nufa? Ya dube ta, gidan su Alhajinmu na je. Suna lafiya? Ya ce lafiyarsu lau suna gaida ku. Ta yi shiru don tana son sanin ta ina za ta fara batun Aisha. Can sai ta kira Uche wanda yanzu ta ɗauke shi zuwa sassanta. Ta ce shirya breakfast ka kai wa Aisha ko? Uche ya ce to. Za ya tafi sai Alhaji Sadiq ya ce ba ta nan. Da sauri ta shamur sai ka ce gaske ba ta nan ina ta je? Alhaji kada dai ka ce min ka saki yarinyar nan. Ya dube ta, dama na ce miki zan sake ta ne? Cikin sanyin jiki ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce to, kar ki ƙara min wannan tambayar. Ki yi harkar gabanki wannan ba matsalar ki ba ce. Ta karkata kai, Allah ya baka haƙuri ni kaina ba zan so ka rabu da ita ba. Dama ganin yadda ranka ya ɓaci ne ya miƙe tsaye ya nufi ɗakin shi ba tare da ya ce mata ƙala ba. Lamarin fa ya dagule wa Jummai lissafi. In mai gidan ya yi kamar za ya juyo son rai sai kuma ya murɗe. Tana fa so ta san shin ina aka kwana ne batun cikin nan. Dole ta je wurin malam yau saboda ya yi mata bayani filla-filla. Lallai kam za ta ga bani in har su Hajiyarmu suka ji batun ciki. Ɗakin Aisha yana dab da na Hajiyarmu. Tuni ta sa aka gyare shi Aisha tana ciki a kwance. Tunanin rayuwa kawai take yi. Ashe akwai wani lokaci da zai zo uncle ɗinta ya juya mata baya? Musamman irin wannan lokacin da ya kamata a ce ya ja ta a jiki, ya so ta ya ririta ta. Amma ba komai. Ta sani jarabta ce ta Ubangiji yana jarraba bayinsa ta kowace hanya. Ta yarda ita ma yana jarraba ta ne don ya gwada imaninta. Uncle kuwa tana ta ƙara ba shi uzuri ba ta so ta tsane shi. Yau kwananta 3 a gidan tana cin gyaɗa dafaffiya da ta ce tana so. Hajiyarmu ta sa aka dafa mata. Nafisa ta shigo da sallama tare da 'yar tsokana tana cewa mai ciki ga ni nan tafe. Aisha ta yi murmushi ta ce Anty Nafisa ce yanzu? Ta zauna tare da ɗibar gyaɗar tana cewa tun ɗazun na zo ina gurin Hajiyarmu ne. Aisha ta ce ina yini? Suka gaisa ta ce yaya bebinmu? Aisha ta yi ɗan murmushi ta juya zancen da cewa yau fa sauran sati ɗaya mu koma makaranta. Nafisa ta ce har an gama yajin aikin? Aisha ta dube ta da sauri, ba yajin aiki muka yi ba. Nafisa ta ce tabbas ni na ji da kunne na makarantarku suna barazanar tafiya yajin aiki in har ba a biya musu buƙatunsu ba. Aisha ta ja tsaki, Allah ya sa kada a tafi. Nafisa ta ce amin, Buroda ya zo kuwa? Aisha ta yi guntun murmushi. Ina ganin abubuwa sun mishi yawa ne shi ya sa. Nafisa ta kalle ta cike da tausayawa. Ke dai Aisha ba kya son laifinsa ne. Amma in yana gari kullum sai ya zo gidan nan. Yanzu dan kina nan ne shi ya sa ya daina zuwa. Aisha ta ce to ni me zan ce? Nafisa ta ce Allah duk da ke ma shi ya sa yake miki wannan abin. Ni duk son da nake maka wallahi in ka taka ni zan nuna maka kuskuren yin hakan. Aisha ta ce to Anty Nafisa kin san ko na mishi wani laifi ne? Ai da baya min haka. Sai in ga tamkar na yi butulci in har na manta irin rainon da Uncle ya min a baya. Nafisa har da tagumi tana kallon ta. Kafin ta ce Aisha ke kam ban ma san irin ki ba. Ko son shi ne ya yi miki yawa oho. Aisha ta yi guntun murmushi sannan ta ce ke ba ki son Uncle Bello? Nafisa ta ce so kai amma fa ba shi zai hana in ya min wulaƙanci in kasa ramawa ba. Aisha ta tsira ma ƙasa idanu. Son kawai take ta tuno ta yaya za ta iya yin sa'insa da uncle ɗinta. Ko rama wulaƙancin da ya yi mata. Nata ganin yana mata hukunci ne sakamakon wani laifi da ta yi mishi. Damuwarta ɗaya shi ne ya sanar da ita wannan laifin ko zancen ciki ta mishi uzurin rashin sani. Ta kalli Nafisa tare da girgiza kai. Ni kam uncle yana da wata irin kima a idona. Ba zan iya ɓata mishi rai matsawar ina sane ba. To masu saurare, bari mu dakata.
Ba zan iya ɓata mishi rai ba matsawar ina sane.
Kuma ko yanzu na san duk yadda aka yi ina da laifin da na yi mishi mai girma. Tsaki Nafisa ta ja sannan ta fita daga ɗakin. Yarinyar ba za ta gane cewa maza ba a musu haka ba. Daren ranar Alhaji Sadiq ya zo da daddare falo ya samu iyayen nashi. Cikin girmamawa ya zauna ya gaida su. Alhajinmu ya fi sakar mashi fuska shi ma ɗin ba kamar yadda ya saba ba. Ita ko Hajiyarmu da ƙyar ta amsa kalma ɗaya daga cikin jerin gaisuwar da ya jero mata. Nan ya shiga kame-kamen cewa ya yi tafiya ne shi ne dalilin rashin zuwan shi. Sannan in ya nemi Alhajinmu a waya ba ta shiga. Sai Alhajinmu ya canza maganar da cewa, ɗazun ka ga baƙi a ofis ɗinka? Ya ce, eh sun zo mun kammala da su, zuwa satin sama za mu tura musu da kuɗi in mun ga kayan nasu. Alhajinmu ya ce shi kenan. Ya yi ɗan jim sannan ya ce Aisha na ciki? Hajiyarmu yi ta yi tamkar ba ta ji shi ba. Isowar Uwani kenan ta dire mishi ruwa ta ce i tana ciki. Ya miƙe ya shiga. Daidai lokacin da Aishar ke kan sallaya hannuwanta a sama idanuwanta suna zub da hawaye. Tana cewa ya Allah kai ne mahaliccina da kai na dogara. Kai ne kaɗai za ka sama min mafita a cikin lamarin nan nawa da mijina. Ya Allah ka daidaita mu cikin gaggawa. Allah ka shafe wannan matsalar tamu. Nan ta shiga kiran Ubangiji cikin sunayen shi keɓantattu. Yana tsaye yana kallon ta har ta shafa. Sam ba ta san da mutum ba. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya shiga cikin ɗakin. Ta bi shi da kallo har ya zauna ta miƙe ta nufi ƙofa. Ya danna wani abu da ke taso mishi ya ce ina za ki? Ta ce zan kawo maka ruwa ne. Ya girgiza kai yanzu na sha a falon su Hajiyarmu. Ta dawo ta zauna kan sallaya sannan ta ce ina yini? Ya amsa cikin cijewa domin lokacin wani irin haushinta zai ce ko tsana ma, bai san yaya zai kira abin ba. Duk da ƙoƙarin dannewar da yake yi fuskar shi ta canza. Ya daure ya ce yaya jikin? Ta ce alhamdulillahi. Ta sake duban fuskar shi gabanta ya faɗi saboda ganin irin yadda ya ɗaure. Duk da haka ta daure ta ce, don Allah Uncle ka yi haƙuri bisa ga laifin da na yi maka. Ko da dai ban san laifin ba. Ya miƙe tare da juya mata baya, ba abin da ya kawo ni yanzu ba kenan. Na zo ne na duba ki sannan ki min lissafin abin da kike buƙata ke da bebin. Ta tsira ma bayan shi idanu ba ta gajiya da yaba mishi cikin kowace irin shiga. Muryarta a sarƙe ta ce, sai dai ka tambayi su Anty Nafisa. Ya juyo duk abin da suka zaɓa miki ya yi? Ta ce i. Sai dai batun komawa ta makaranta. Ya kuma duban ta yaushe kika dawo? Ta ce Uncle mu ba a yi mana hutu. Ya juya baya domin in yana kallon ta sai ya ji ranshi ya fi ɓaci. Ya ce makarantarku sun tafi yajin aiki, ko da ma ba a tafi ba ba zan bari ki haihu a can ba. Ya nufi wajen, ni na wuce Hope ba wata matsala. Ta ce babu, ka sauka lafiya. Har ya kai bakin ƙofa ta ce na manta Uncle. Ya tsaya ba tare da ya juyo ba ta ce wayata da kayana. To kurum ya ce ya wuce don ya ƙosa ya bar ɗakin. Haka kurum yake jin tamkar ya make ta. Yana barin ɗakin sai ya ji shi sakayau. Ga mamakin shi da ya fito sai ya ga mahaifan nashi sun canza mishi. Da alama shigar shi gurin Aisha ya yi musu daɗi. Nan ya nufi gidan shi. Haka Aisha ta ci gaba da zama gidan surukanta gata na duniya tana ganin shi. Matsalar ta ɗaya ce uncle ɗinta wanda har yanzu yake nuna mata tsana da tsangwama. Lura da ya yi cewa su Hajiyarmu ba su da matsala in dai suka gan shi ya zo da gurin Aisha shi ya sa shi kuma kullum zai zo da safe. In ya taso ofis ma ya sake biyowa. Duk kuwa da kasancewar dole yake ganin ta. Nata gefen kuwa takan ji daɗin hakan duk da ba wata magana mai daɗi ko kulawa yake mata ba. Sai dai ta lura yana matuƙar ƙaunar cikin in ta yi la'akari da yadda ya narko ma Anty Nafisa kuɗi wai su je su yi siyayya. Sai ga Anty Nafisa niƙi-niƙi wai ta zo su je siyan kaya. Da ta ƙi zuwa sai da Hajiyarmu ta ce ta kimtsa su tafi dama likita ya ce ta rinƙa motsa jiki. Ko a can idanu ta zuba wa Anty Nafisa ta rinƙa jidar kaya tamkar hauka. Kuma bayan sun dawo washegari sai ga Nafisa da wasu shirgin kayan. Wai na bebinta ne. Ta fara siya kafin ta yi ɓari. Aisha ta ce, Anty Nafisa maimakon ki ajiye su tunda dai za ki samu wani. Nafisa ta ce, don zan samu wani sai na ƙi yi wa ɗan buros ɗina hidima. Aisha in ba ki sani ba yaron da Buroda za ya haifa shi ne gaba da duk wasu 'ya'ya da za mu haifa. Ko da gurin mahaifanmu. Ballantana mu.
Aisha ta yi ɗan murmushi, ita kanta ta san hakan da Nafisa ta faɗa gaskiya ne. Ga su Jummai kuwa ga ta nan zaune gaban Malam tana sanar da shi damuwarta. Ta ce, Malam da farko fa har ya ce cikin ba nashi ba ne, amma yanzu ya dawo ya amshi cikin. Kuma sai faman zumuɗi yake yi kan cikin. Ni fa na fi so in ga an yi waje da cikin. Malam yana jin ta kuma yana zuba aikinsa. Ya dube ta, kafin duk wannan aikin ina cikon kuɗina? Ta jawo jaka tana cewa matsalar ka kenan kuɗi. Ya ce kina zaton zan zauna ne in ta aikata saɓo a banza? Ba duniyar bayan dama na san a lahira sai dai in ana ba da haya mu kama. Hajiya Jummai ta ce ni dai ga shi nan. Yaya batun aikina yanzu? Ya ce sauƙi ne, amma in kin tafiyar da shi yadda na ba ki. Cikin ɓarin jiki ta ce zan tafiyar Malam. Kai in ka faɗi abu matsawar an yi shi babu mishkila aikin za ya tafi daidai. Yanzu ka faɗa min duk dokar da kake so in kuma in cika aiki. Ya dube ta. Na farko dai cikin nan sai an haife shi, sai dai in an haife shi a san yadda za a yi da shi. Sannan kamar yadda na taɓa gaya miki duk wacce ta soma haihuwa a gidan ita ce matar da za ta zama uwar 'ya'yan shi. Sai dai in za ki yi ƙoƙari in ta haihu ki kawo mana mahaifarta. Hajiya Jummai ta shiga share zufa. Zuwa can ta ce tabɗijam aiki. Malam ya ce ba wani aiki, ba haihuwar asibiti ba ne. Da zarar kin samu masu amsar haihuwar kin jona su da ɗan wani abun za su ɗauko miki. Ta ce to in kuma gida ta haihu fa? Ya ce yaya kike yi kamar ba mace ba? Ba na jin tun da shaiɗan ya sara muku za a samu wanda ya fi ku iya makirci. Ke cikin irin taki kissar ba za ki iya ɗauko mahaifar ba? Ta yi jim sannan ta ce zan kwatanta, sai dai ba ka sanar da ni me za a yi da mahaifar ba, don na fi zage dantse. Ya ajiye allon da ke hannun shi. In har kika samu nasarar kawo min mahaifarta kin haye, don ina mai tabbatar miki ke kanki sai kin haihu. Ita kuwa za mu ruɓar mata da gabanta yadda ma mijin ba zai je kusa da ita ba. Sannan za mu mai da ita juya har tsawon rayuwarta. Ba za ta kuma haihuwa ba. Cike da farin ciki mai tsanani Hajiya Jummai ta ce, ni ko ko ta wane hali zan nemo mahaifarta zan dai haihu ka ce ko? Ya ce cire shakka. Ta ce aikinka ba shakku a ciki. Gafarta malam sai dai in ba a dire maka kuɗi ba. Ya ce ashe kin gane kuɗin aikinki 170,000 za ki haɗa in kin kawo mahaifa. Sannan za ki ba da kuɗin. Ta ce aikin ma ya yi sauƙi, na gode zan ƙoƙarta. Kun ji matan da suka ɓata suka bar Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirye mu. Hadiza ma halin da take ciki kenan. Yaya za a yi ta ga bayan Aisha? Ga ƙaryar ciki da ƙaryar ɓari, ga kuma amsar kuɗi hannun miji kafin ya yi auratayya da ita. Duk sun haɗu sun firgita shi. Shi da kanshi Alhaji Sadiq ɗin in ya zauna sai ya yi ta tunanin yadda aka yi yanzu ba ya gane kanshi. Kuma yana da yawan addu'a ga kyautata ibada. Haka nan mahaifan shi biyu suna tsaye a kan shi da addu'a. Wata tsirfa da Jummai ta ɗauka shi ne kullum za ta zo gidan su Hajiyarmu. Dama-dama take da Aisha tare da nuna kulawarta ga Aisha. Tun Aisha tana ɗari-ɗari da ita har ta saki ranta. Su Nafisa ne dai ma suke cewa Aisha ta yi hankali da Jummai. In Hajiyarmu ta ji sai ta yi musu faɗa tare da cewa to zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Aisha kam ta ɗauki nasihar surukar tata kan cewa kada ta saka batun su Nafisa cikin ranta. Ta zama mai zama da kowa cikin zuciya ɗaya. Wannan ne ma ya sa har hira suka ɗan yi da Jumman, tun da dama ba su taɓa faɗan sa'insa ba. Ita dai in ta ga Jumman ne sai gabanta ya rinƙa faɗuwa. Sai ga Jummai an je kasuwa an jido kayan bebi na mahaukatan kuɗi an zo ana nuna ma mai gidan. Shi ko baki ya taɓa don duk wanda za ya kyautata wa Aisha shi ka ba ya burge shi. Duk da wasu lokutan yana ji cikin zuciyarshi cewa ba kyautata mata da ya so ya yi nazari kan abin da yake mata, sai ya ji tamkar ana raɗa mishi a cikin kunnen shi cewa, ita ta ja duk abin da ka yi mata. In ya tambayi kanshi cewa da ta yi maka me? Sai ya ji zuciyarshi ta soma zafi ranshi ya shiga tafasa. Saboda kisisinar Jummai har faɗa suke yi da Alhaji kan Aisha. Wata ranar Juma'a ya shigo ganin su Hajiyarmu bayan sallar Juma'a, kamar dai yadda ya saba yi kowace ranar Juma'a. Cikin ɗakin Hajiyarmu ya samu Jummai rashe-rashe tana shan farfesu. Ya shiga yana cewa 'yar gidan Hajiya wai me take baki ne kullum kina nan? Cikin murmushi ta ce ina zuwa taya Aisha rainon ɗanmu. Ka dai san yadda na matsu mu ga bebinmu.
Hajiyarmu tana kan sallaya duk da ta idar da sallar tuntuni, tana ta addu'o'i. Ya gaishe ta cikin girmamawa. Ya sani Jummai za ta yi, ta ɗan ja shi da hira ne shi ko ba za ya sake ba gaban Hajiyarmu. Don haka sai ya miƙe ya samu Aisha zaune kan sallaya, duk ƙafafuwanta sun kumbura, cikin ya yi ƙato, ita kuma ga ta duk ta sirance ta ƙare. Yana son ya tausaya mata amma ya kasa, maimakon haka ma sai haushinta. Ya juya mata baya kamar koyaushe. Wannan ɗabi'a tana mugun baƙanta ran Aisha. Yaya Uncle za a dinga juya mata baya? Nata ganin tamkar rahamar Allah ta juya baya daga gare ta ne. Muryar shi ta katse ta, kina bin dokokin likitan kuwa? Cikin rawar murya irin ta mai kuka ta ce, i. Ya ce, wai ke ba kya da wani aiki sai na kuka? Salon wani ya ji ya ce ina cutar da ke ko? Ta share hawaye sannan ta ce, Uncle, ina kukan baƙin ciki ne tare da yin tir da rayuwata. Na aikata laifin da mijina ya kasa yafe min, duk da ban san laifin ba. Ya juyo. Na ce kin min laifi? Ya sake kau da kai daga gare ni. Ba ki min komai ba. Ta miƙe ta zo bayan shi sannan ta durƙusa gwiwoyinta ƙasa. Uncle, don son da Ubangiji yake yi wa manzonsa ka taimake ni ka sanar da ni laifin da na yi maka. Kada ka bar ni cikin duhu. Na san laifin mai girma ne domin idanuwanka ba sa son kallona. Haka zalika ka fi son juya bayanka daga gare ni. Ta kama ƙafafuwan shi. Uncle, don girman mahaliccinmu ka yafe min. Ji ya tamkar ta zuba mishi wuta a daidai inda ta riƙe. Cikin wata matsananciyar tsawa ya ce, sakar min ƙafa, kina hauka ne? Jummai ta shigo da sauri tana faɗin, lafiya mai ya faru? Domin tsawar da ya daka ilahirin wanda ke kusa ya ji. Ita ma Aisha cikin masifar tsoro ta sakar mishi ƙafar. Don makirci Jummai sai ta ɗaure fuska tare da ɓata rai ta soma cewa, haba Alhaji, gaskiya abin da kake yi ya wuce min sharri. Me yarinyar nan ta yi maka da kake mata wannan tsawar? Duk lokacin da na zo gidan nan cikin damuwa nake ganin yarinyar nan. Kuma na san kai ne za ka saka ta cikin wannan halin. Ya dubi Jumman. Ita kin san abin da ta yi min ne? Ta ce ban sani ba, amma ai komai na duniya ɗan haƙuri ne ko? Aisha ta iso gurin Hajiya Jummai cikin matuƙar son ta san laifin da ta yi mishi. Ta ce Hajiya, don Allah ki tambaye shi me na mishi. Hajiya Jummai ta dube shi, Alhaji ka sanar da yarinyar nan laifinta. Domin gaskiya kana cutar da ita. Ya dube su ya shiru kamar yana son tunowa. Can ya ce to wai ni na ce ne ta min laifi? Ni ba ta yi min komai ba. Duk abin da suke yi Hajiyarmu tana kallon su. Sai lokacin ne ta yi magana cewa, kurum Aisha taho mu je. Aisha kam ta bi Hajiyarmu zuwa ɗakinta. Hajiya Jummai ta ce to ka gani ga shi ma har Hajiyarmu tana fushi da kai. Ranta ya ɓaci. Ba ta son yadda kake yi wa yarinyar. Tsaki kawai ya ja sannan ya fita. Ko da Jummai ta shigo ɗakin Hajiyarmu nata zaton za ta samu suna tattauna batun Alhajin. Amma sai ta samu Hajiyarmu tana waya. Aisha kuwa tana duba littafin Hisnul Muslim. Ta zauna tana 'yan mitoci, gaskiya Alhaji ba ka kyautawa. Hajiyarmu ta gama waya. Jummai ta ce Hajiyarmu ya kamata a yi wa Alhaji magana. Ba ya ganin ba ita kaɗai ba ce? Aisha ba ta da matsala, yaya za ya rinƙa matsa mata? Hajiyarmu ta ce ya yi dai mu gani. Rayuwa ce, amma cikin ran Jummai dam da murna. Sannan ta fi kowa sanin dalilin da yake wannan abin ga Aisha. Ita dai burinta shi ne Aisha ta haihu gabanta ko daga ita sai ita. Ta samu mahaifa ta ida tarwatsa rayuwar yarinyar. Tana gama waya da su ummanta ta kishingiɗa. Allah sarki! Su Abbanta sun zata har yanzu tana cikin kwanciyar hankali ne. Sai dai ta sha alwashin ba za ta taɓa sanar da su ba. Domin ko me za ta ce Abbanta ba zai yarda ba, ƙila ma reshe ya juye da mujiya. Wato laifin ya dawo kanta. Cikin wannan tunanin ne ta ji tamkar an mintsine ta a baya. Dama duk kwanakin a zaune take kwana in za ta iya kuma ta yi 'yan nafilfili. A haka ta yi sallar isha'i. Hajiyarmu ta shigo tana ce mata kin ci abinci? Aisha ta ce na ci, zan ma kwanta ne. Hajiyarmu ta ce kina jin daɗin jikinki kuwa? Aisha ta ce i, babu damuwa Hajiya. Fitar Hajiyar ke da wuya ciwo ya dawo sabo. Ita kaɗai ta dinga kai kawo sam ba ta zaci haihuwa ba ce. Ga nata zaton irin ciwon dai da ta saba ji ne yau da kullum. So masu.